Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda muke jin tarihin gidan su Jalaluddin. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan shekaru sun shuɗe, Jalal da Bashir abokai ne sosai, tare suka yi makaranta tun daga firamare har suka gama sakandare. Jalal ya shiga jami'a da ke nan Kaduna yana karantar mechanical engineering. Abokinsa Bashir kuma ya tafi Sokoto yana karanta shari'a law. Jalal mutum ne mai nutsuwa da ƙwazo. Yana da ilimi sosai, babu ruwan shi da harkar mutane, ya mai da hankali wajen karatun shi. Mata ba ƙaramin burge su yake ba, amma babu wacce yake kulawa har ya kai final year suna shirin fita. Wata rana Jalal yana sauri zai tafi gida, ga kuma hadiri ya haɗu sosai a garin. Ruwa yana gab da saukowa, Nafef yake ta jira amma shiru. Kowanne a cike yake zuwa ya wuce. Tafiya ya fara yi a nitse yana waige-waige ko Allah zai haɗa shi da abin hawa. Yayyafi aka fara, hankalin shi ya tashi sosai don baya son ruwa ya taɓa shi. Hankici bai sanya a kansa ya ƙara saurin tafiyarsa. Wata mota ce ta yi fakin a gabansa, tsayawa yi domin ya ga wa ke ciki. Sauke gilas ɗin motar ta yi, ta zare gilas ɗin da ke fuskarta. Yarinya ce matashiya a cikin motar. Sallama ta yi mishi ta ce, "Sunana Afra Nuruddin. In ba damuwa ka shigo na rage maka hanya, na ga ruwa ya fara sauka." Jim ya yi sannan ya ce cikin muryarsa mai daɗi, "Ki yi haƙuri ki tafi, na kusa kaiwa gida." Murmushi ta wanda ya bayyana fararen haƙoranta. Ta ce, "Ka yi haƙuri yayana, ka shigo saboda kar ka yi mura." Kan ya bata amsa sai ruwa ya tsuge, da sauri ya buɗe murfin motar ya shige ciki. Murmushi kawai ce ta ɗaga gilas ɗin mota suka kama hanya. Babu wanda ya kuwa magana. Sai da suka ɗan yi tafiya mai nisa sannan ta juyo ta ce, "Ina ne unguwarku?" Cikin kulawa ya ce, "Fulani Road, unguwar Rimi." "Oke, kusa da mu kenan. Ni ma muna nan kusa da ku, ba mu nisa. Ɗazun na gaya maka sunana amma kai baka faɗa min ba." Murmushi ya ce, "Sunana Jalaluddin Usman." "Wow, suna mai daɗi, ni zan riƙa kiranka da Yaya Jalal in ba damuwa." Murmushi kawai ya bai ce mata komai ba har suka isa gida. Da taimakon kwatancen da yake mata. Ya buɗe zai fita ta miƙa mishi wayar ta ce, "Ina buƙatar lambar ka in ba damuwa. Ko gaisa sai mu riƙa yi." Ya amsa ya sanya mata, suka yi sallama, ya mata godiya ya shige gida. Afra tunda ta koma gida ta kasa sukuni. Zuciyarta ta kamu da san Jalal sosai. Haɗuwarsu ya tuna mata ɗan uwanta Yaya Zaid da dadinsu ya kore shi a gidansu. Cikin dare ta kasa barci sai tunanin Jalal take, hawaye ne ya cika mata ido. Kewar ɗan uwanta da mahaifiyarsu ya cika ta. Da tana raye babu mai raba ta da yayanta Zaid. Barci barawo ne ya ɗauke ta. Tun daga ranar da Afra ta haɗu da Jalal ta matsa mishi tun da ta je makarantarsu ɗaya, sai dai shi yana final year, ita kuma tana level 1. Ta manne mishi duk inda yake tana wurin. Lectures kaɗai ke raba su. Abin yana damun shi, ya rasa yadda zai yi da ita. Tunda ya lura da take-taken tana son sa, shi kuma baya jin yana ra'ayinta a ransa. Har gidansu tana biyo shi, in ya daina ɗaukar kiranta, Ummi sai ta riƙa mishi faɗa akan ba ta son yarinyar na zuwa gidansu. Ya daina saka mata fuska tana zuwa. Kwatsam ana cikin haka Alhaji Hashim ya rashin lafiya na kwana 3, Allah ya mishi rasuwa. Wannan mutuwa ya taɓa su sosai. Jalal ya yi kuka sosai saboda Alhaji Hashim ya riƙe shi tamkar ɗan cikinsa. Bayan su Ummi sun gama takaba aka raba gado, Ummi ta samu wannan gidan da suke ciki. Sai wani fat da ke gefe a cikin gidan, Amna ta samu nata gadon. Ummi da Amna suke da wannan gidan, Aisha da yaranta suka samu gadon gida biyu. Ɗaya a nan unguwar Rimi, ɗayan kuma a Malali. Bayan wata guda suka koma gidansu da ke Malali suka bar su Ummi. Rayuwa ta zo ta yi musu wuya, Jalal da ƙyar ya samu ya kammala karatunsa, ya fara fafutukan neman aiki. Da ƙyar ya samu aikin teaching a wata makarantar private.
Suna biyan shi 20,000 a wata. Da wannan yake lallabawa yake siya musu abinci da biyan kuɗin makaranta Amna. Afra tana yi musu siyayya kayan abinci da kai musu gidan. Tun Ummi na ƙin sakin jiki da ita har suka saba. Amna na son Afra sosai saboda tana siya mata kayan sawa masu kyau da tsada. Ummi tana yawan yabon Afra, hakan yasa Jalal ya soma jin son Afra a ran shi. Wani lokacin takan zo wurin Ummi ko Jalal baya nan, ta taya Ummi aikin gida sannan ta tafi. Ta maida Ummi tamkar mahaifiyarta saboda rashin mahaifiyarsu yasa ta rasa abubuwa sosai. Ba ta iya komai na mata. Hatta girki a wurin Ummi ta fara koya. Dan Hajiya Laila Gantali ya hana ta tsayawa ta koya mata wasu abubuwa. Ita dai Afra ya ce wurin Nuruddin Bulama. Asalinsu 'yan Maiduguri ne Kanuri. Mahaifiyarta Hajiya Safiya Shuwace. A makaranta suka haɗu a nan University na Maiduguri. Sun yi aure bayan Alhaji Nura ya gama karatun shi, ita kuma lokacin tana da bulfo. 'Yan boko ne sosai, suna zaune a gidansu cike da soyayya ta wayewa. Sai da Safiya ta kammala karatunta da sabis kafin ta samu ciki kusan shekara 4, sannan ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da Alhaji Nura. Ranar suna ya ci suna Z. Z ya taso cikin gata da soyayyar iyaye. Duk wani jin daɗi na rayuwa ya same shi. Lokacin da ya fara karatu, suka sanya shi a babban makaranta ta masu kuɗi. Yana da shekara 7 suka dawo Kaduna. An yi wa Daɗi transfer a wurin aiki suka dawo. Suna zaune a unguwar Rimi. Babban gida ne wanda aka kashe wa makudan kuɗi, sabon gini ne. Haka Alhaji Nura ya siyi gidan. Su ne suka fara shiga bayan shekara 1 da dawowarsu, Hajiya Safiya ta samu ciki. Wata 9 ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa. Ranar suna ta sunan Umman Daɗi Aisha, suna kiranta da Afra. Tunda Hajiya Safiya ta haifi Afra take fama da ciwon hawan jini. Kullum su ne yawon asibiti har Afra ta kai shekara 18. Afra ta taso cikin soyayya, iyayenta sun sangarta ta. Kar ma a ce Daɗi baya son ɓacin ranta. Afra tana da wasa da karatu ga wasa da sallah. Wannan ke haɗa ta faɗa da amminta. Ta ce mata faɗa, Daɗi ya ce ta daina mata faɗa za ta bari. Ran Hajiya Safiya yakan ɓaci, haka dai za ta haƙura domin tana tausaya Afra da wannan shirman da ta taso da shi. Wata safiya Ami ciwon ta ya tashi, kafin su je asibiti ta ce gagarinku. Zad yana Sokoto yana karanta medicine, yana level 4. Da safe ya biya jirgi ya dawo gida. Afra, Alhaji, Zaid ba ƙaramin girgiza suka yi ba, sun yi kuka sosai. Bayan addu'ar 40 'yan uwa duk suka koma garinsu, gidan ya zama ba kowa. Zaid ma ya koma makaranta, Alhaji ma ya ci gaba da aikinsa. Afra ita kaɗai a gidan sai masu aiki. Ta zama shiru-shiru, kullum cikin damuwa take, hakan ya sa abokan Daɗi suke ba shawara akan yayi aure saboda Afra. Bayan wata 3 da rasuwar Ami, Daɗi ya haɗu da Hajiya Laila. Cikin ƙanƙanin lokaci suka daidaita kansu. Hajiya Laila bazawara ce, mijinta ya rasu sai dai ba taɓa haihuwa da shi ba. Ta samu gadon ƙaton gida ita kaɗai da sauran ita kaɗai, sauran gidajensa matansa biyu da yaransu suka ci gado. An daura auren Alhaji Nura da Hajiya Laila, ta tare a gidan Daɗi. Afra ta yi murna domin tana ganin ta samu sabuwar uwa. Duk abin da ya faru Zaid bai sani ba. Sai da ya zo wani hutu ya samu Laila a gidan, ransa ya ɓaci. Ya mata rashin mutunci. Alhaji na dawowa Laila ta gaya wa Alhaji ƙarya da gaskiya. Alhaji ya rufe shi da faɗa, Zaid ya sha kuka sosai. Tunda yake bai taɓa samun saɓani da mahaifin shi ba. Lallai rashin uwa babban gibi ne a gare shi. Washe gari da sassafe ya bar gidan ya koma Sokoto. Tun daga lokacin ya fita lamarin Hajiya Laila, ko ya dawo hutu baya shiga lamarinta. Hajiya Laila ta tsani Zaid, gani take ya takura mata, ya hana ta rawar gaban hantsi. Saboda in Daɗi baya nan tana fita wurin samarinta ta yi iskancinta ta dawo. Shi kuma Zaid yana bibiyar diddiginta har ya gano abin da take aikatawa a waje. Gudun samun saɓani da mahaifinsa ya sa ya shiru bai sanar mishi ba, tunda Hajiya Laila ta san Zaid ya gano ta. Sai ta fara tunanin hukuncin da za ta ɗauka a kan shi. Wata rana Daɗi ya shigo da makudan kuɗi da safe ya ajiye a ɗakinsa. Yana fita Hajiya Laila ta ɗauki kuɗin ta sanya a ɗakinsa. Bai sani ba. Alhaji na dawowa da yamma zai ɗauki kuɗin ya kai su banki. Ya nemi kuɗi sama da ƙasa ya rasa. Hankalin shi a tashe ya kira Laila ya sanar mata, nan take suka tada hankulan mutanen gidan. Hatta ma'aikatan gidan. Ana ta duba ɗakuna ɗaya bayan ɗaya har aka isa ɗakin Zaid. Kuma shigowar shi kenan gidan tun safe.
Ana duba durowar da ke gefen gadonsa na ƙasa sai ga jakar kuɗi a ciki. Nan Daɗi ya fara zuba mishi mari yana zagin sa. Jan saboda baƙin ciki ya kasa magana. Daɗi ya ce, "Zai duk gatan da nake maka, musamman duk ƙarshen wata nake tura maka kuɗi a akawun, amma hakan bai maka ba ko har sai da ka fara yi min sata. Ban haifi farawo ba, yanzu ya tabbatar ba karatu kake yi ba, iskancinka kake yi a Sokoto. Don haka ka bar min gidana, na yafe ka, ba zan zauna da kai ba." Zai da durƙusa ƙasa yana kuka yana roƙon Daɗi amma yayi biris. Hajiya Lele ta sa baki tana ba shi haƙurin munafurci, ko sauraron ta bai ba ya fice daga ɗakin. Haka zai haɗa kayansa na sawa da duk takardun makarantarsa ya fita harabar gidan. Afra ce ta fito da gudu ta kama hannunsa tana kuka. Ta ce, "Ya Zaid, ina za ka je? Don Allah kar ka tafi. Ka bar ni, wa zan riƙa gani in ji daɗi?" Yana kuka rungume ta ya shafa kanta ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata. Allah yana tare da mu." Yana gama faɗa haka ya ja trolley ɗin kayansa ya fice daga gidan. Nafe bai tare ya hau mota. Nafe bai tare ya hau ko motarsa bai ɗauka ba, banki ya wuce ya kwashe kuɗin da ke cikin akawun ɗinsa da Daɗi yake tura mishi, ya zuba su a wani sabon akawun ɗinsa, daga nan ya wuce Sokoto. Can ya ƙarasa karatunsa. Zaid ya kammala karatun shi, an tura shi babban asibiti na Abuja. A can ya yi sabis ɗinsa. Bayan ya gama ya samu aiki a General Hospital da ke cikin garin Kaduna. Zaid yana ɗaya daga cikin manyan likitocin da ake ji da su a cikin asibitin. Zaid mutum ne mai kaifin basira da hazaƙa. Yana da kyau daidai misali kamar su ɗaya da Afra, sai dai shi ya fi ta ƙiba da kuma tsayi, ita kuma ta fi shi haske. Tunda mahaifinsa ya kore shi bai sake komawa gida ba. Ya nemi ƙaramin gida a unguwar Malali ya kama haya, ya ci gaba da rayuwar shi kaɗai. Duk lokacin da ya ji sha'awar son ganin Afra, zai kira ta a waya su haɗu a makarantarsu, su yi zumuncin su sai ya tafi. Hajiya Laila tun da Zaid ya bar gidan hankalinta ya kwanta, yanzu burinta bai wuce su aurar da Afra ba, ita ma ta bar gidan domin ta ji daɗin yin rayuwarta ita kaɗai. Haka ta samu Alhaji da maganar, amma zancen bai kwanta mishi a rai ba, domin yana son Afra ta yi karatu mai zurfi kafin ta yi aure. Laila ta kalallame shi da daɗin baki har ya amince da maganar akan Afra tana fara karatu zai yi mata aure. Afra ta samu admission a nan makaranta a Kaduna inda za ta karanta computer science. Har ta fara zuwa Daɗi yana ba ta kulawa ta musamman domin a zuciyarsa ita kaɗai ce a gare shi. Family ɗinsu da ke Maiduguri duk sun samu labarin abin da Daɗi ya aikata wa Zaid. Musamman mahaifinsa Alhaji Bula mai zo ya mishi faɗa sosai. Daga bisani ya sa aka nemo Zaid ya nemi gafarar mahaifinsa. Daɗi ya yafe mishi ba don ran shi ya so ba. Ya gindaya mai sharaɗin ya ci gaba da zama a can inda yake, ba zai zauna a gidan shi ba. Zaid ya amince da sharaɗin sai ya gaya musu unguwar da yake zaune. Nan ya ce shi ma ya fi amincewa da hakan don in dai Laila na gidan ba zai zauna ba. Nan Daɗi ya rufe shi da faɗa, da ƙyar Kaka Bulama ya shiga maganar ya kuma sasanta su. Hakan ya yi wa Afra daɗi, ko ba komai an sasanta Daɗi da Yaya Zaid. Tunowa da masoyinta Jalal ya sa ta miƙe don ta kira shi a waya ta bashi labarin abin da ya faru. Bangaren Jalal zaune yake da Ummi suna hira sai ga sallama Afra ta shigo gidan. Ta samu gefen tabarma inda Ummi take zaune ta zauna. Ta gaishe da Ummi sannan ta gaishe da Jalal. Ummi miƙewa ta ba su wuri. Afra ta gyara zama ta ce, "Ya Jalal, dama na zo mu yi magana ne." Ya kalle ta nitse ce, "Ina jin ki." "Yauwa, dama daɗinmu ne ya ce in maka magana ka je, yana son ganin ka." Gaban Jalal ne ya buga amma cikin dakiya ce, "Allah dai ya sa lafiya." Murmushi ta ce, "Lafiya lau." Daga nan ta ciro takardunta na makaranta ya soma yi mata lesson. Jalal da shirya cikin manyan kaya ya sha shadda da hula ya tafi gidan Afra. Ita ta mishi isuwa har cikin babban falon gidan nasu ya zauna a takure saboda rashin sabo. Wannan shine zuwansa na farko gidan. Hakika Jalal ya jinjina Afra da ta ɗauke su kamar jininta saboda yanda ya ga irin tsarin gidansu ya nuna daga babban gida ta fito. Hakan ya sa ya ji ya ƙara santa saboda mace ce mara girman kai wanda ta ɗauki talaka da mai kuɗi ɗaya suke a wurin Allah, sai wanda ya fi wani imani. Yana ta sake-sake a ransa mai aikinsa ta kawo mishi kayan motsa baki. Ruwa kawai ya iya sha saboda bakunta. Afra ce ta fito tare da daɗinta tana riƙe da hannunsa har.
Har suka ƙaraso cikin falon. Dadi ya zauna a kan kushin, ita ma kuma ta zauna. Jalal ya sauka a kan kushin ɗin. Ya sauka daga kan kushin ɗin ya gaida daɗin nasu. Cikin sakin fuska daɗi ya amsa gaisuwar tashi. Sai da suka gama gaisawa sannan Afra ta tashi ta koma da ɗaki. Kallo ɗaya daɗi ya wa Jalal ya kwanta mishi a rai, ya kuma yaba da nutsuwarsa. Cikin kulawa daɗi ya amsa sannan ya ɗora da cewa, na sa Afra ta kira min kai ne saboda ta bani labarinka kuma ta sanar min da komai game da kai akan kai ne take so. Don haka zan ɗauke ka aiki a kamfani na, zan baka matsayi na MD, amma da sharaɗi ɗaya zuwa biyu. Da sauri Jalal ya ɗago kai cikin nutsuwa. Ya ce, "Daɗi, ina sauraron ka." Daɗi ya yi murmushin su na manya ya ce, "Ina son zan ɗaura maka aure da Afra nan da wata guda. Sannan kuma ina so za ka riƙe min amanar dukiyata. Insha Allah zan siya maka gidan da za ku zauna kuma zan siya maka mota ta hawa. Burina Afra ta yi rayuwa da kai cikin farin ciki, kar ta yi kukan maraicin rashin uwa." To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.